أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallon mu da sauraron mu dai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ji ayoyin Suratul An'am daga bakin Sheikh Abdulhamid Abubakar Musa, ya karanta mana ayoyi da ke bayanin ainihin matsayar ainihin mushrikai da irin taurin kansu da suke yi game da imani da Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce wa minhum man yastami'u ilaik, daga cikinsu akwai wa'inda ke kasa kunninsu gare ka su saurare ka. Waja'alna ala qulubihim akinnatan, mun sanya wani rufi akan zukatansu, an yafqahuhu, saboda kasu fahimci abin da kake karantawa. Fi adhanihim waqara, a cikin kunnuwansu kuma mun sanya wato wani nauyi don kasu ji ji da zai musu amfani. Wa in yaraw kulla ayatin, idan suka ga kowace aya da dalilai da hujjoji akan su yi imani, la yu'minu biha, ba su imani da ita. Hatta idza ja'uka, har lokacin da suka zo maka, yujadilunaka, suna jayayya da kai. Yaqulu alladhina kafaru, wa'anda suka kafirta suna cewa in hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne kake karanta mana, shi dai ainihin tatsuniya ce ta mutanen farko. Wa hum yanhauna anhu, su suna hana mutane daga barin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayan auna an, sa'annan kuma suna janye kansu daga barinsa. Wa in yuhlikuna illa anfusahum, ba kowa suke halakawa ba shi kawunansu. Wa ma yash'urun, amma ba su jin haka cewa kawunansu suke ainihin halakawa.
An rawaito cikin sababin saukan wannan ayan da Allah Ta'ala yake cewa wa minhum man yastami'u ilaik, cewa Ibn Abbas ya ce Abu Sufyan ne da shi da Walid ibn al-Mughira da An-Nadr ibn al-Harith da Utba da Shaiba, ‘ya'yan Rabi'a, da Ubayy dan Khalaf, su ne suka je suke sauraron karatun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi suka ce ma ai An-Nadr, shi Nadr ɗin nan shine mafi fasahanci a cikinsu, wanda ya fi sanin larabcin. Sai suke tambayansa, ya Aba Kutaila, ya kai uban Kutaila, me kake faɗi game da abinda Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake faɗin nan? Sai ya ce musu, wallahi ni ban san me yake faɗi ba, ni dai kawai ina gani yana motsa bakin shi ne kawai, ban ji. Amma duk abin da ma yake faɗi yana wato gatanan gatanan ne, ko tatsuniya ce ta mutanen farko. Kamar da yadda nake zaunar da ku muka zauna majalisa nake koro muku tatsuniyoyi, to shi ma nashin nan tatsuniya ce. Ya ce Nadar ɗin ya kasance mai yawan ba da wato hira ne da taɗi game da ainihin wato labaran magabata, haka suka san shi. Wa kana yuhaddithu Quraishan, ya kasance yana ba Quraishawa, yana musu hira na mutanen farko, sai su ji daɗin maganganunsa. To shine sha Allah ya saukar da wannan ayan cewa Allah shine ya rufe ainihin wato zuciyarsu, bai ji ya fahimci, ya rufe musu kuma ainihin kunnuwansu, ya sanya nauyi a ciki wanda ba su ji. Wa'annan ƙungiya na kafirai da aka ji sunansu, su Ubayyi da su Nadar bin Haris da su Utuba, sun zo jin karatun Ƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, alhalin cewa bai wadatar da su, saboda su ba wai sun zo su ji ne don su yi imani ba, wa inna ma sun zo su ji ne don su yi ɓatanci, su yi izgilanci, ba wai sun zo su ji ne don su yi amfani da shi ba. Allah ya yi musu haka domin dama ya sani can cewa su ba masu shiryuwa ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ilimin shi al'azal, wanda dama shi Allah ya san wannan wato mai imani ne, shi Allah ya hore mai fahimtar addini, ya ba shi ikon musulunta, ya kuma fahimtar da shi addini. Amma wanda yake shi dama can Allah ya riga ya sani fil azal kafin ma ya zo duniya cewa shi ba mutumin kirki ba ne, ba zai yi kirki ba, ba zai bi Allah ba, ba zai bi manzannai ba, to shi duk abin da yake ji na ayoyi ba su yi masa amfani. Wannan ayan tana kama da inda Allah Ta'ala yake faɗa kan aya 171 cikin Suratul Baqara, yake cewa wa mathalul ladina kafaru, kwatancin kafirai, ka mathalil ladhi yan'iq, kaman misalin wanda ke kuwa ne, bima la yasma, ga abin wanda ga wanda ko ga abin da baya ji, illa du'a'an wa nida'a, shi dai ƙara da kuwa. Ana kwatancin kafirai wurin sauraron Qur'ani da fahimtarsa kamar makiyayin dabbobi ne da yake kuwan kiransu, ba su jin, ba su san me yake faɗi ba, wa inna ma suna jin kowa ne. Shine Allah ya ce a nan ya sa wani shamaki a tsakaninsu da fahimtar Alkur'ani, balle ma su hankalci abin da ake faɗi, su hankalci ma'anonin Ƙur'ani. Wannan kuwa saboda ainihin halin da suka samu kansu na kwaikwayon makaho, at-taqlidul a'ma, ko makahon kwaikwayo, wanda suke kwaikwayon ubanninsu da kakanninsu da suka bar musu addinin wato bautan gunki, wanda ba su yi amfani da hankalinsu su gane cewa wannan bautan da suka gada ba bauta ce ta kirki wanda ke da hujjoji kuma wacce ta cancanci a bauta bata ba, domin da su da gumakansu gaba ɗaya suna rayuwa ne a ainihin cikin ban ƙasa na halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Kau da kansu kuma ya samo asali ne ga ainihin wato dagewansu da suka yi na cewa su ba sun zo ne su ji don su yi amfani ba, ba sun zo ne su ji don su bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya ba, wa inna ma sun zo ne su ji don su samu abin faɗi, su samu hujja ko su samu abin izgili. Wannan kamar yadda muka ainihin muka ji a farkon sura, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wato Duk wata aya, wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Babu wata aya ta karantawa ko aya da ake gani zahiri ta mu'jiza da za ta zo musu, she sun kasance masu kau da kai. Su ayoyin da ake karantawa kamar Alkur'ani bai musu amfani. Haka alamomi da Allah ke sanyawa hannun manzannan shi da hannun annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na mu'jiza don ya ƙara tabbatar da gaskiyar shi, duk wa'annan ba su yi musu amfani. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, idan suka ga kowace aya ba su imani da ita, kowane irin aya aka nuna musu na karantawa ko abin gani da ido. Shine Allah subhanahu wataala ya musu adalci, saboda dama walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, da Allah ya sani a cikin abin da ya sani, da ya san da musu cewa tun farko masu imani ne, la asma'ahum, da ya bari sun ji kuma ya musu amfani. Walau asma'ahum, to amma da yake ba masu imanin ba ne, ko da ya bari sun ji, latawallaw wa hum mu'ridun, da sun ba da baya suna ainihin kau da kai. Shine Allah subhanahu wataala ya ce, wa minhum man yastami'u ilayk wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Yace wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Yace hatta idza ja'uka, har idan suka zo maka, za su zo maka da ba wai za su zo ne don kai karantar da su su fahimci ba, za su zo ne da niyan gardama da jayayya. Hatta idza ja'uka yujadiluna, har lokacin da suka zo maka suna jayayya da kai a cikin da'awan da kake yi, suna ƙoƙarin tunkuɗe gaskiya da kake ƙoƙarin tabbatarwa, suna cewa me ka zo da shi ɗin nan? Ai abin da ka zo da shi ba wani sabon abu ba ne, mun daɗe muna ji, mun daɗe muna ji, an daɗe an fi ka wa'azi. In labaran mutanen farko ne, ai ga Aba Qutaila, shi ma yana iya ba mu labari. Ai abin da ka kawo wannan ba komai ba ne illa asatirul awwalin, shede tatsuniya ce irin ta mutanen farko. Saboda haka mu ba za ka iya janye hankalinmu daga barin bautan abin da iyayenmu ke yi ba. Duk da haka kuma ba su tsaya nan ba. Shine Allah ta'ala ya ce ba su tsaya nan ba, wa hum yanhauna anhu, su suna hana mutane ga barin bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa yan'auna anhu, sa'annan kuma su kansu suna jan jiki. To a nan malamai an yi fassara guda biyu kan wannan aya da ya ce wahum yanhauna anhu, hum ɗin nan suwa ake nufi? Sai Allah, malamai suka ce na farko manufa da wannan ayan su ne waɗanda suke hana bin, wato mutane bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'annan su kuma ba su bin shi. To kaga shi suka haɗa mummunan ayyuka guda biyu: su ba su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sa'annan ba su ƙyale kuma waɗanda za su je su saurare shi su bi shi ba. So da yawa halin kafirai kenan, shi ba zai yi imanin ba, kuma ba zai bari mai imanin ya yi imani ba. Kai da buɗe idonka ka dubi kafiran da ke kewaye da kai, za ka ga wani kafirin mai tsananin kafirci, shi bai musuluncin kuma bai so a yi musuluncin. To wannan shi kafircin shi ya fi tsanani. Akwai wani shi kafircin shi kawai yake yi, bai damu da wanda zai je ya yi musulunci ya musuluncin shi ba. To wannan shi lamarin shi yana da ɗan sauƙi. To shine malamai suka ce wahum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, wa'anda ake nufi da wa'annan ayoyi ayan su ne mushrikai, su ne sun ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun ƙi sauraron Qur'ani, kuma sun ƙi bari masu imani su yi imani da shi. A lokacin she suka zo da laifi biyu: yahmiluna awzarahum wa min awzaril ladina yudhillunahum. Za su ɗauki laifuffukan su na rashin imani, sannan kuma za su ɗibi laifin waɗanda suka ɓatar da su. Haka Allah zai musu adalci kenan. Su sun ki imani, akwai laifin su na kafircin su ajiye, sa'annan kuma hana mutane su yi imanin, wannan ma wani laifin ne wanda yake rataye a wuyansu. Amma wannan ba zai nuna kuma wanda suka sha hankalin shi yaki imani shi zai tafi free ba. A shi ma ba zai wuce haka kawai ba, shi ma zai ga ainihin sakamakon shi. To shine ya ce wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Inji Ibn Kathir ya ce a nan fa yajma'una bayna al-fi'layn al-qabihayn la yantafi'un wa la yatrukuna ahadan yantafi. Yace shi suka hada munanan ayyuka guda biyu, su ba su amfana da abin da ake karantawa, kuma ba su bari wani ya amfana da abin da ake karantawa. Shi kawo ruwaya daga Ali ibn Abi Talha, ya ce an Ibn Abbas Ya ce wahum yanhauna anhu, qal yanhauna an-nasa an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yu'minu bihi. Yace suna hana mutane kada su yi imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inji Ibn Abbas. Sannan Muhammad ibn al-Hanafiyya shi kuma ya ce kana kuffar Quraish la ya'tuna Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yanhauna anhu. Yace ana nufi da su wannan wahum ɗin nan, ana nufi da su kafiran Qurayshawa, su ba su bari mutane su je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa'annan kuma su kansu ba su zuwa. In ji Mujahid ya ce wa kaza qala Mujahid, haka ma Mujahid ya fassara da Qatada da Dhahhak da ainihin sauransu. Wa hadha alqawlu azhar. Ibn Kathir ya ce wannan tafsirin shi yafi rinjaye. Wallahu a'lam, Allah shine masani. Wa huwa ikhtiyar Ibn Jarir. Wannan tafassaran shine fassaran da Ibn Jarir ya zaba akan cewa wannan ayan tana nufi da su mushrikan da suka ki imani kuma suka hana imani. Saboda za mu ji wani fassaran an ce wannan ayan ta sauka ne dangane da sha'anin ainihin Abu Talib. Shi Ibn Kathir ya ce wal qawlu thani, fassara na biyu akan wannan wahum yanhauna anhu, ya ce rawahu Sufyan ath-Thawri an Habib ibn Abi Thabit amman sami'a Ibn Abbas yaqulu fi qawlihi wa hum yanhauna anhu قال نزلت في أبي طالب كان ينهى عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يؤذى، ينهى عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يؤذى، وكان وكذا قال الكاسم. Yace an rawaito kauli na biyu daga Ibn Abbas cewa wannan ayan ta sauka ne a cikin sha'anin Abi Talib, shi ya kasance yana hana Qurayshawa su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma shi ya ki imani da shi. Ya ce wannan to amma malamai an koro riwayoyi da hadda waƙe-waƙen da shi Abu Talib ya yi akan gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa Annabi gaskiya yake da sauransu. Amma wannan tafsirin wato bai da ƙarfi, saboda siyaƙin ayan da ya ɗauko yake magana duka yana maganan kafirai ne. Wa man azlam mimman iftara ala Allahi kadiban wa yawma yahshuruhum wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Ayatu ya ce wa minhum man yastami'u ilaik. Dukan nan ana bayanin mushrikai ne. Saboda haka wannan ayan ma cikin bayanin mushrikan yake yi, bai yi a fidda ayan nan a bashi ainihin wani fassara daban. Saboda haka siyaƙin ayoyin shine babban dalili ai da ke ƙarfafa tafsirin farko cewa ana nufi wahum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, su mushrikai sun ki imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa'annan kuma suna hana masu imani zuwa imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce wanda kuma suka ce ayan ta sauka ne cikin sha'anin, wato dangane da sha'anin Abi Talib, kamar yadda suka ce Muqatil ya ce bayan ya ambato wannan ruwayan Hakim sai ya ce wa zalika anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana inda Abi Talib yad'uhu. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kiran Abu Talib zuwa ga musulunci, ila islam. Fajtama'at Quraish ila Abi Talib yarudduna su'al Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Quraishawa suka haɗu a kan wurin Abu Talib suna mayar da, suna wato ƙoƙarin jan hankalin shi cewa kada ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani kaulin kuma aka ce akwai wani shi da ake kiran shi Azzabara ko Azzabara cikin kafiran Qurayshawa. A lokacin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yana sallah a cikin masallaci harami, sai su Abu Jahl suka ce wa zai je bata mu wannan sallan? Shi wannan mutumin ya ɗebi ainihin kashin dabbobi da jini ya je shafa ma huska Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je koro ma Abu Talib. Abu Talib ya ɗauko ainihin takobi ya zo, da suka ga Abu Talib ya tunkaro su za su tashi, ya ce musu wanda ya tashi shi na durƙusar da shi da takobin nan. Shi suka zauna, ya zo ya musu kashedin cewa wanda ya kuma taɓa shi, shi ya ga kaza kaza kaza, ya tsoratar da su. To shi na ga ce shi yana hana mushrikai kasu cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma shi yana jan kansa daga barin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Shi aka kawo ruwayan Ibn Abi Hatim daga Sa'id ibn Abi Hilal. Abi Hilal ya ce nazalat fi umumati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayan ta sauko ne a wurin game da baffannan manzala sallallahu alaihi wasallama. Wani kaulin kuma aka ce shi Abu Talib kansa, nan kuma an ce da shi da ƴan uwansa duk gabaki ɗaya su sun kasance ba su yadda a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da haka su ba su yi imani ba. Wannan kauli Haka an fassara shi haka, amma fassaran farko, kaulin farko shine azhar, saboda siyakin ayan ya fi da'amawa. Kamar yadda muka sani a cikin karatu, ainihin malaman tafsiri, idan fassara ya zo haka, wayannan suka fassara shi kaza, wayannan suka fassara shi kaza, kowa ijtihadin minhu ne, kowa abin da Allah ya fahimtar da shi yake fassara ayan akai. To amma duk da haka akan samu fassaran da ya fi rinjaye. Wani lokaci kuma akan dace, wato fassaran duka ayan na yahtamil, yani yana ɗaukan wannan fassaran, yana ɗaukan wannan fassaran. Amma wannan karon da wasu wurare zaka ga siyakin ayan ko ayoyin da suke koro wasu nau'i na mutane ko wani hukunci, zaka ga bai yi a kawar da ainihin siyakin a ba wani wuri daban. Wannan ayan tana magana ne kan mushrikai gabaki ɗaya. Idan Abu Talib ma yana ciki, shi ma bai yi imanin ba, yani bai saurari, wato bai yi imanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yana hana cutar da shi, wannan yana nan. Amma ainihin siyakin ayan ma'ananta akan ainihin mushrikan da suke hana musulunci ci gaba, yasudduna an sabilillah, suna hana ruwa gudu a musulunci, suna hana ruwan musulunci gudu, su ne wanda ayan nan take magana da su, dukhulan awwaliyan, da kuma duk wani kafiri wanda shi ya ƙi musulunta kuma bai son a yi musulunci, shi ma wannan ayan wato ta shafe shi, shi ma wannan ayan ta shafe shi. Shine Allah subhanahu wataala ya ce, wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba kowa suke halakawa ba, shi dai kansu suke halakawa, saboda sakamakon ainihin wato halaka kansu din, wato su za su sha wannan azaba. Wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Shi Allah subhanahu wataala ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce, walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nurad wa la nukadhdhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Da ka gansu lokacin da aka tsayar da su akan wuta, faqalu, sai su ce, ya laitana, wayyo kaitonmu, nuraddu, ma'ana da muna son ma a maida mu, da mun so a maida mu, ina ma da za a maida mu duniya, wala nukadhiba bi ayati rabbina, kuma mu kasance ba mu ƙaryatar da ayoyin Ubangijinmu, wa nakuna minal mu'minin, mu kasance daga cikin masu imani. Sai Allah ya ce, bal, a'a, ba haka lamarin yake ba, ƙarya suke yi. Badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, abin da suka kasance suke ɓoyewa a da shine ya bayyana musu. Walau ruddu, inda an maida su a duniyan ma, la'adu lima nuhu anhu, da sun koma ga abin da aka hana su tun a duniyan, tun farkon fari na kafirci. Wa innahum lakadibun, ƙarya suke yi, su maƙaryata ne, ba gaskiya suke yi ba. Ko an maida su ba za su yi wani abin, ba za su taɓuka komai ba, sai dai ci gaba da ainihin cikin kafirci. Wa qalu in hiya illa hayatuna, wannan kuma wato wani nau'i ne na kafirci. In hiya illa hayatuna, ba komai bace a duniyan nan, sai dai kawai hayatuna duniya, rayuwar mu ce kawai ta duniya, ba wani tashin kiyama. Wa ma nahnu bimab'uthin, mu ba wa ababan tayarwa ba ne, Allah ba zai tashe mu ba. Nan ya ce, walau tara idh wuqifu 'ala an-nar, da zaka ga lokacin da aka tsare su akan wuta, aka yi gwajin su akan wuta, an kawo su bakin gaban wuta, suna kallo ga wutan. Faqalu, suka ga irin azaban da ke ciki, lokacin za su ce, ya laitana, ani na tamanna, muna burin da ce a mai da mu. Nan Allah na ba mu labarin halin kafirai lokacin da aka zo da su a ran tashin kiyama, suka ga wuta, suka ga tsoratayyan da ke ciki da irin azaban da ke ciki. Da za ka ga halinsu a wannan yanayin, lautara kenan, amma bai kawo jawabin lau ba. Malamai suka ce, la ra'aita amran aziman, da za ka ga wani al'amari mai girma, mai ban mamaki, yadda kafirai za su rikice lokacin da suka ga, wato suka ga azaba. A lokacin ne wato mala'iku na tsare da su, ana za kawo su wato a gaban wuta. Za ka ga suna da sun sani, suna neman da su koma a duniya. Lokacin ne za su ce, muna kaunan da a mai da mu duniya, mu je mu sake gyara aikinmu, mu je mu gaskatar da Ƙur'ani, mu bi manzannai, mu tabbatar da tauhidi.
Mu yi imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da littattafai da annabawa duka, mu tuba mu koma daga barin ainihin zunuban da muka aikata, mu aikata ayyuka na ƙwarai wanda Allah zai yarda da mu. Shine Allah subhanahu wataala ya ce ya musu raddi cewa wannan maganan da suke yi ma ƙarya ce. Sai ya ce bal, bal aka ce nan lil idrab al ibtali. A larabcin aka ce bal irin wannan yana ba da ma'anan wato ɓata maganan da suka yi, wannan burin da suke yi ɓatacce ne, wato ba da gaske suke yi ba. Sa'annan abin da suke burin cewa su je su yi imani nan, Allah ya bayyana halinsu cewa halinsu lam tataghayyar, ba ta canzawa. Wa innama zahara lahum, abin da ya bayyana musu ne ma kanu yukhfun, abin da suka kasance suna ɓoyewa, abin da suka kasance suna ɓoyewa a duniya shine suka gani. Shi yasa me suke ɓoyewa a duniya nan malamai sun yi bayani daban-daban. Daga cikin abin da aka ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, aka ce a'a, wannan saboda abin da suka gani ne, wato abin da suke ɓoyewa a kawunansu na kafirci a duniya. Abin da suke ɓoyewa cikin kawunansu na kafirci shine yanzu gashi nan ya fito fili. Ai lokacin da aka fara tambayansu yawma yahshuruhum, za su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, Ubangijinmu wallahi mun rantse da kai mu ba mushrikai ba ne. To daga nan ne Allah zai rufe bakin shi a hannu da baki da hannu da kafa su yi magana. Lokacin ne wala yaktumuna Allah haditha, ba su yi ma Allah ƙarya. Wani kaulin kuma an ce abin da suke ɓoyewa shine gaskiyan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi suke ɓoyewa. Wa in kana, ko da yake suna gwada ma mabiyansu, sukan gwada musu su sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaskiya ya zo, sun ki yadda da shi, she kuma su koma suna gaya ma ainihin mabiyansu cewa ga abin da yake faɗan nan ba gaskiya ba ne, son girma ne, kaza kaza ne. Kamar yadda dai ya faru ma ainihin Annabi Musa da Fir'auna, da Annabi Musa yake ce masa laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Ka san cewa banda ubangijin mahalicin sama da ƙasa, wayannan gumakan da kake bautata musu ba su aiko wani ilimi na basira ba. Shine Allah ya ba da labarin Fir'auna da shi da mutanensa, sun san cewa Annabi Musa gaskiya ya zo da shi kuma gaskiya yake yi, amma sun ki imani kawai saboda girman kai da taurin kai. Allah ya ce wa jahadu biha, sun yi musun manzanci Annabi Musa, wastaiqanatha anfusuhum, alhalin zukatansu tana da yaƙinin cewa abin da yake kiransu akai gaskiya ce, ba don komai ba sai dai saboda zalunci da ainihin neman ɗaukaka a cikin duniya. Ko kuma a ce wannan ayan tana ba da labari, mana ƙauli na uku kenan, ko kuma a ce wannan ayan tana ba da labarin munafukai ne waɗanda suke ɓoye munafurci suke bayyana ma musulmai musulunci. Wannan kuma wasu an fassara cewa bal badana ma kanu yakhfuna min qabl, nan kuma munafukai ne. Amma duk abin da suka faɗan nan, in ji Alƙasimi ya ce hadha ma zakaruhu mimma yumkinu tanzilul lafz al-karim alayhi li umumihi. Yace duk abin da aka faɗan nan ana nufi kaza, ana nufi kaza, zai yi a ainihin ɗora wannan lafazin akan dukkan abin da aka faɗa saboda haɗewan shi. Allah ya ce a nan wa qad naqasha fi dhalika kulluhu al-allama, wa qad naqasha fi dhalika kullihi al-allama Abu Su'ud. Abu Su'ud yayi munaqashan wayannan akwalin da aka yi, wa i'tamada anna al-murada bima kanu yakhfuna fi dunya, yayi itimadin cewa abin da suka kasance suke boyewa a duniya annaru allati wuqifu alaiha, ko ma kanu yukhfuna, abin da ake ɓoye musu, ma kanu yukhfunahu, abin da suka kasance ana ɓoye musu a duniya, ba a nuna musu ga wutan ba, kawai labarin wutan suke ji. Yanzu kuma ga ta nan sun zo sun ganta ra'ayil aini, ido, wato sun ganta ga ta nan kuru-kuru a gaban su. Yace ita ake nufi da bal badalahum ma kanu yukhfuna, yani ma kanu yukhfunahu, abin da suka kasance ana ɓoye musu ba a bari sun gani ba. Idh hiya allati sabaqa siqa al-kalamu li tahwil amriha, ya ce ita ce ake koro maganan don a tsoratar da lamarinsu. Yace da ya ce walau tara ɗin nan, abin da zaka gani ne, zaka ga firgita da rikicewa a lokacin da aka nuna musu wuta, lokacin za a ce musu hadhihi an-naru allati kuntum biha Tukadhibun. Wannan ita ce wutan da ainihin kuka kasance kuke karyatawa a duniya, to ga ta na yau kun ganta. Kamar yadda kuma wani aya ya ce, hadhihi jahannamu allati yukadhibu bihal mujrimun. Wannan ita ce jahannama wacce ainihin miyagu suka kasance suna karyatarwa. To shine za su ce a lokacin a mai da mu zuwa duniya, wala nukadhiba bi ayati rabbina. Shi Abu Su'ud ya rinjayar da wannan maganar ne, ya ce limura'ati ma fi muqabilihi min albadu, saboda kula da abin da ke ainihin muƙabalan wannan kaulin na cewa bal ba da ɗin nan, hadha huwa alladhi yastad'ihi jazalatu an-nazm al-karim. Ce wannan shine abin da ainihin daɗin wannan nazm na Qur'ani siyakin yake nunawa. Saboda haka Abu Su'ud ya ainihin rinjayar da tafsirin cewa bal ba da ma lahum ma kanu yukhfuna hu min qabl, shine batun wutan nan, shine da ya ce hadi walau tara dhuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nurad wa la nukadhibu bi ayati rabbina. Shi ce a'a, bal ba da lahum, a'a, ai sun ga abin da ya bayyana musu shine, wato abin da aka kasance ake ɓoye musu a duniya ba su gani ba, shine ya bayyana musu a nan. Saboda haka shi mai da siyakin kan annaru ɗin nan da aka kawo farko, ya kuma ce ba da. Saboda haka siyaki shi ma har ila yau ya ɗauki ya rinjayar da ainihin wannan ƙauli na tafsiri. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, Allah ya ce da an mai da su a duniya kamar yadda suka nema ɗin, da kuma za su koma ne zuwa ga abin da aka hana su a ciki, aka hana su daga bari. Wa innahum lakadibun, su makaryata ne. Wannan ayan Allah jalla wa ala ya nuna mana a ciki cewa lalle shi shine masanin komai kafin zuwan abin. Duk wani abin da zai kasance a duniya, Allah ya san yadda zai zo ya kasance, wanda ya zo ya san yadda zai kasance, wanda bai zo ba ma ya san yadda zai kasance, da ya zo yadda abin zai kasance. Shi yasa ya gaya mana a nan cewa tun da can ya san su ba masu imani ba ne tun farkon halitta. Saboda haka ko yanzu da suka samu kansu a lahira suke cewa inda an mai da su da sun gyara aikinsu, wannan kawai faɗi su zance ne kawai. Shi yasa ya ce walau ruddu la'adu limanu anhu, da an mai da su da irin abin da suka yi a duniya na kafircin, abin da aka ce kasu yin shi din kuma za su kuma yi. To Allah subhanahu wataala kaman wannan ayan ya bayyana mana cewa lokacin da ainihin munafukai suka ki zuwa yaƙin Tabuka, shi Allah subhanahu wataala ya bayyana hikiman shi da ya sa ba su samu daman fita ba. Shi Allah ta'ala shi ya dukufar da su, ya zaunar da su Madina ba su fita ba, saboda inda sun tafi Tabuka din ba za su bar a tabuka wani abin kirki ba, sun shiga cikin sahun musulmai da barna, su kawo ainihin rikici tsakanin su cikin sahun musulmai da manzala sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce walakin kariha Allahum bi'athahum, Allah ya shi yaki tashin su su je yaƙin, fathabbatahum, shi ya dukufar da su, ya dakatar da su, ya zaunar da su a Madina. Saboda shi Allah ta'ala ya san cewa wannan fitan in suka fita me zai kasance ya sani, wannan kuma baya cikin maslahan musulmai, yasa aka ƙyale su. Kamar yadda ya faɗa cikin wani aya ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala, inda sun fito a cikin ku ba abin da za su ƙara muku she ainihin kiwiya da lalaci za su saka a cikin ku da sa muku tsoro a zukatanku. Ayoyi da dama sun zo a Qur'ani suke bayanin wannan ma'ana na cewa Allah shi ya san komai da duk abin da zai kasance, wanda ya kasance da wanda bai kasance ba, da zai kasance yadda zai kasance, Allah shi ya sani. Shi ne yake cewa wata aya da wanda cikin Suratul Mu'minun yana cewa walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min dhurr lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Inda mun musu rahama, muka yi musu jin kai, muka yaye musu abin da ke tare da su na cuta da wahala, da sun kuma ainihin shiga cikin batansu suna ɗimuwa a ciki, da sun koma cikin harkansu na kafirci da suka saba. So wayannan duka Allah subhanahu wataala yana bayyana mana cewa irin wannan tamanni, irin wannan buri da ainihin wato arna ke yi a kiyama na cewa inda za a mai da su a duniya za su gyara aikinsu, wannan ba da gaske suke ba, ƙarya suke yi, wannan burin ba burin gaskiya ba ce. Saboda haka Allah ya ƙi sauraron su. Kuma lahiran nan fa aka tafi shikenan, lahiran nan aka tafi shikenan. Allah ya tabbatar da cewa wannan abin ba zai yiwu ba, magana suke nan ƙarya ne. Yace innahum lakadibun, ai Ko da an mai da su duniya, za su je ne kuma suna cewa ai ko wanda muka ganin nan ma mafarki ne, ba gaskiya ba ne. Allah subhanahu wataala ya ce haka kuma su za su ce in hiya illa, suna cewa dama in hiya illa hayatuna duniya, ba komai ba ne, rayuwar mu ce ta duniya kawai. Na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahr, za mu mutu, za mu mutu mu tashi, ba kuma abin da zai kashe mu, wato she wato zamani, ba wani Allah da zai tada mu. Saboda wayannan wasu ya ce wayannan yani mutane ne da suka zama madiyun kenan, wannan wayanda suka ce yan nature ba Allah, su kuma irin nasu kafircin kenan. In hiya illa hayatuna dunya, ai ba komai ba ne, ba Allah ke tasarrufi cikin rayuwa ba, mu kawai ke da tasarrufi, ainihin nature ne kawai. Mutum ya ci nature ne, in mutum ya sha nature ne, in mutum ya mutu nature ne, in mutum ya samu arziki nature ne. To shine Allah subhanahu wataala yake bayanin kuma irin wani nau'i na kafirai da suke cewa in hiya illa hayatuna dunya, ai ba komai bace sai dai rayuwar mu ta duniya, ba komai bace sai dai rayuwar mu ta duniya. Wa ma nahnu bimab'uthin, mu ba za a tashe mu tashi ba, wani maganar tashin kiyama. Shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayanin halin mushrikai a gaban ubangijinsu a ranar lahira, yadda halinsu zai kasance, yana kuma mana bayanin hakikan duniya. Sai ya ce walau tara idh wuqifu ala rabbihim, da zaka gansu lokacin da aka tsare su a gaban Allah. Qala alaysa hadha bil haqq, sai ya ce da su shin wannan ba gaskiya bace? Qalu bala, sai suka ce eh gaskiya ce, wa rabbina, mun rantse da Ubangiji muna hadda rantsuwa. Qala, sai ya ce musu fadhuqul azab, to ku dandani azaba, bima kuntum takfurun, saboda kafircin ku. Allah ta'ala ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah, lalle waɗanda suka ƙaryatar da haɗuwa da Allah sun yi khasara. Hatta idza ja'atuhum as-sa'a, har lokacin da tashin kiyama zai zo musu, har lokacin da tashin kiyama ta zo baghtatan, wato kai tsaye a girshe, tashin kiyama za ta zo musu a girshe. Qalu, za su ce ya hasratana, wayyo hasaranmu. Za su ce ya hasratana, wayyo hasaranmu, wayyo da mun saninmu, wayyo taɓewanmu. Alama farratna fiha, akan saken da muka yi a cikin sha'anin tashin kiyama ɗin nan. Shine Allah ta'ala ya ce wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, alhalin su sun zo suna ɗauke da laifuffukan su a bayan su. Ala, ku saurara, sa'a ma yazirun, tir da irin wannan abin da suke aikatawa na laifi da suka zo da shi ya munana. Wa mal hayatud dunya, ai rayuwar duniya ba komai bace illa la'ibun, shi dai ainihin wasanni da wargi, wa lahawun da shagala. Wala darul akhirah, gidan lahira kuwa, khairul lil ladina yattaqun, ita tafi ga masu takawa, masu tsoron Allah. Afala taqilun, shin ko ba ku hankalta ne ku gano cewa duniyan ba a bakin komai take ba, lahira ita ce? Nan Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin wani mauƙifi kuma lokacin da kafirai bayan sun yi inkarin cewa ba wani tashin kiyama, ba wani hisabi, ba wuta, ba wani maganan aljanna, sun yi inkarin wayannan duka. Yanzu gashi nan an zo kiyama, an tsare su, mala'iku sun tsare su gaban Allah subhanahu wataala. Allah ya ce da zaka ga yanayin su a wannan lokacin, da zaka ga wato wani al'amari mai hatsarin gaske, mai rikitarwa, wanda yake ba a iya a siffanta maka shi. Shi yasa bai kawo jawabin lau ba, walau tara bai kawo jawabin lau tara ba. Ai la ra'aita amran khatiran mudhishan, da zaka ga al'amari mai hatsari wanda ke ɗimautarwa. Malam ya ce wannan ayan zahirin shi ghairu murad, ba ana wato zahirin shi ala ɗin nan, harful istila ɗin nan, ya ce ghairu murad, la'anna al-istila ala zatillah wa huwa batil. Yace li'annahu istila ala zatillah, domin ala ɗin nan kaman suna saman Allah kenan, ce wannan kuma ma'anan batil ne. Wa inna ma hadha min qabilil majaz, ya ce an yi amfani da wannan ne ta hanyar majazi, hanyar aron wannan kalma, an fakaita maganan ne. Yace suna ce mai majazul habs, majazun anil habs, an kawo shi majazi ne, wato ana nuna halin da aka tsare su, kamar mutum ne da aka sa shi cikin akwatin tambaya a gaban alkali. Lokacin an tsare su ta hanyar mala'iku sun tsare su, saboda Allah ne ya umarce su cewa ku tsare su, Kamar yadda ya zo cikin wata aya da yake cewa waqifuhum, ku tsare su, innahum mas'ulun, su ababan tambaya ne. To shi yasa nan ya ba da wannan, ya zo da wannan ibaran waqifu ala rabbihim lidilalati ala anna amrahum maqsurun ala Allah, don nuna cewa al'amarin su duka yana tsare a gaban Allah subhanahu wataala, shine wanda ke tasarrufi a cikin su, ba wanda zai yi tasarrufi a cikin lamarin su a wannan rana. Da an aka tsare su a gaban Allah, to yanzu za a fara munakasha, za a fara munakasha. Allah zai nakasha su a harshen mala'iku, za a tambaye su alaysa hadha bil haqqi, shin wannan makoman abin da kuka zo kuka tarar ɗin nan ba gaskiya ba ne? Walaysa bi batilin kama kuntum tadhunnun, ba ƙarya bace kamar yadda kuke zato a duniya, ƙarya ce kuka ƙaryata da sauransu. Lokacin za su ba da jawabi, za su ce bala, eh wallahi gaskiya ne, wa rabbina, hadda rantsuwa. To kuwa ya ce ku rantse? Ai innahu alhaqqu alladhi la shakka fi, kamar suna cewa ai gaskiya ne, ba ma shakka kawai. Suka ƙarfafa wannan maganar nasu da rantsuwa, kuma suka yi makansu shaidan kafirci, suka yi makansu shaidan kafirci, wa shaidu ala anfusihim, suka yi makansu shaidan kafirci. Abinda ake nufi a nan, sun tabbatar da kasancewan, wato sun tabbatar da kasancewan kiyama gaskiya ne har da rantsuwa. Shine Allah subhanahu wataala ya musu raddi ya ce fadhuqul azab, to ku ɗanɗani azaba saboda kafircinku da ƙaryatar wanda kuke yi, kuka dawwama kuma kai, ba ku bar shi a duniya ba har kuka rabu da duniya, halin da kuka samu kanku kenan har mutuwa ta zo muku. To shine mala ya ce wa abbara bi lafzi dhawq, ku ɗanɗani, lidalalati ala annahum fi kulli halin yajidunahu, wai saboda a nuna cewa kowane hali za su samu wannan, za su ɗanɗani azaba, za su ɗanɗane shi ta baki, za su ɗanɗane shi ta kunni, za su ɗanɗane shi ta hanci, za su ji shi a gangan jikinsu duka. Shi aka yi amfani da zauk, abin da ake yi, wato mutum zai ɗanɗana da bakinsa. Sannan Allah subhanahu wataala ya kuma ba da labari, gamammen labari cewa hasaran wanda ya ƙaryatar da ainihin wato haɗuwa da Allah, zai ce zai kira taɓewansa da kansa. Da kuma lokacin da kiyama ta zo musu, za su bayyana da sun sani su akan abin da suka yi sake na rashin aikin da za su ci amfaninsa ko za su ci moriyarsa a lahira. Wa ma aslafa min qabih alqawl, kafiri zai yi wato da ya sanin abin da ya gabatar na mummunan zance da kuma bayanin sababin hasaransu. Sababin hasaran shine musun tashin kiyama da sakamako wanda ya ɓata musu fitaransu, ya ɓata musu tsarin rayuwarsu da halittansu gabaki ɗaya a duniya, wanda kuma wannan shi ya ainihin tunzura su zuwa aikata miyagun ayyuka da ƙulle-ƙullen sharri. Saboda duk wanda ya musanta tashin kiyama, to zaka ga duk damuwan shi, duk tunanin shi ya ainihin tsaro kan lamarin duniya. Abin duniya kawai ke janyo ma wa'annan wato makari masu ƙaryatarwan, duk abin da ke sa su shine batun lamarin duniya, imma wani tara wani dukiya ko kuma wani mulki ko wani makami da suke da shi, da suke ganin in suka bi mai da'awa za su rabu da wani abu ko a matsayinsu zai rage, sai su kiya suna faɗa da ainihin mai da'awan. Mana duk abin da ya kawo ƙaryatar da tashin kiyama ɗin nan ba komai ba ne illa wani abin duniya ne da ruɗuwa da ainihin ɗaukakan da suke da shi da iko da mulki da suke da shi. Wayannan masu hasaran za su zo ran tashin kiyama suna ɗauke da zunubansu na ƙin imani da suka yi da ƙwaraƙwaransu, sa'annan kuma suna ɗauke da nauyin waɗanda suka hana su imani in sun haɗa nau'in kafirci biyu. Saboda akwai kafiri, kamar da muka ji a cikin karatu, akwai kafirin da shi kafircin kansa kawai ya dame shi, akwai kafirin da shi bai, wato kafiri ne kuma bai hana wani ya yi musulunci. To wannan suke ɗaukan laifi biyu. Wanda ya zo da laifin shi kaɗai ya zo da laifin shi shi kaɗai, wanda kuma ya yi sanadiyar rashin imanin wani yana zuwa da laifuffuka ne guda biyu. Shine Allah ya ce tir da irin laifin da suka zo da shi. Wannan yayi kama da inda Allah ta'ala yake cewa sa'a mathalan lil qaumil ladina kazzabu bi ayatina, wato kwatancin waɗanda suka karantar da ayoyinmu, kwatancin su ya munana. Wa anfusahum kanu yadhlimun, kawunan su ne kawai suka kasance suna ainihin suke zalunta. In ji Abdullahi ibn Abbas ya ce al-auzar Al-auzar din na ya ce al-atham wal khataya, laifuka da kurakurai. Yace amma da Allah ya ce sa'a ma yazirun, ya ce ma'anarsa bi'sa shay'in alladhi yazirunahu, tir da wannan abin nan da suke wato ɗauke da shi. Ibn Jarir Tabari ya ambato da shi da Ibn Abi Hatim daga Suddi, ya ce munanan ayyuka, annal a'mal al-qabiha, munanan ayyuka, a'malul zalim, da wato ayyukan azzalimi wanda ya aikata a duniya, tatamathalu, za ta kamantu, bi surati, aw tutamathal, za a kamanta ta, bi surati rajul qabih, da kamannin wani mummunan mutum, qabihul wajh, mummunan mutum, aswadal laun, mai bakin launi, muntinir rih, mai wari, yahmiluhu sahibuhu yawm al-qiyamah, wanda shi mai laifin zai goya shi a ran tashin kiyama. So ma'ana fassarar yahmiluna awzarahum kenan, ma'ana za a kamanta laifin ya zama kaman wani halitta, mummunan halitta, baki mai wari, mai shi na goye da wannan halittan zai zo da shi farfajiyar hisabi. Wani Amr bin Qais al-Mala'i ya ce, Amr bin Qais ya ce tatamathalu al-a'mal as-salihah bi surati rajulin hasan. Yace haka kuma ayyuka na ƙwarai za a kamanta ta ko za ta kamantu da suran wani mutum hasanar sura, kyakkyawa, tayyibin rih, mai kanshi, yahmiluhu sahibuha yawm al-qiyamah, wanda ya aikata wayannan ayyukan kirkin kuma shi ke ɗauki, zai ɗauki wannan, zai goya ta a ran tashin kiyama. Wannan ya zo cikin tafsirin Tabari. Sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalinmu ga baki ɗaya cewa ayyukan nan na duniya, na rayuwar duniya da ake ciki, in ma ya zama wasanni da ba shi da amfani, duk abin da ba lada za ka samu ba, in ma ya zama wasanni ne kawai da ba shi da amfani, yinsa da rashinsa bai cutar da kai, bai amfanar da kai, ko kuma ya zama lahau, shagala daga barin maslahan mutum na hakika. Imma mutum ya shiga cikin wasanni, wani abin da bai mai amfani, shi bai ci amfanin abin a duniya ba, bai samu wani arziki a ciki ba, bai samu wani makami a ciki ba, kai ko meye ma a duniyan wasanni ne da shagala. Wa mata'uha qalil, jin daɗin duniya da abin tattara kayan duniya duk gabaki ɗaya wani abu ne kaɗan, za'ilun, sa'annan mai gushewa ne, kasirul ajal, mai guntun ajali. Amma ayyuka da ake yi saboda lahira, falahu manafi'u azima, suna da amfani masu tarin yawa, kuma lahira ɗin nan shine yafi kuma yake wanzuwa. Amma duniya karewa take yi, idan ba ta kare ta barka ba, kai ka kare ka bata duk abin da ka tattara. Khairul liman ittaqa al-kufra wal ma'asi. Allah ya ce lahira ita tafi ga wanda ya kare kansa daga barin kafirci da sabo. Ni'imar lahira kuma madawwamiya ce, ba ta gushewa, saɓanin ni'imar duniya wacce take karewa. Saboda haka ba ku hankaltan bambancin tsakanin wannan gidan da wancan gidan. Afala taqilun, ba ku hankalta ku fahimci wannan hakika da ake bayyana muku, ku fahimci duniya yadda take da gushewanta da karewanta, ku kuma fahimci cewa duniyan nan, nan ake shukin da ake girba a lahira. Hakan zai sa ku yi imani, ku yi ayyuka na ƙwarai don ku je lahira ku ainihin girba. Da Allah subhanahu wataala ce lilladhina yattaqun, ga masu tsoron Allah, dalili ne akan cewa, dalili wannan da yana nuna cewa anna ma ada a'malul muttaqin la'ibun wa lahu, cewa banda aikin da ake samun lada a duniya, duk wani abin da ba lada a ciki to yana cikin la'ibu da lahu, yana cikin wasanni da shagala da wargi. Wannan ayoyin, wannan aya ta ƙarshe da Allah subhanahu wataala yake cewa wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu, wato ta kasa ayyukan duniya guda biyu. Wannan ayar ta kasa, ta wato ta summarize muna, ta lakhasa mana, ta ba mu wato gundarin duniya, duniya duk gabaki ɗaya take. Shi Allah ya kasa mana ayyukanta guda biyu: ayyukan da yake ba alkhairi ciki, ba ta da amfani, ɗaya kenan. Kuma su wayannan ayyukan su ne al'amuran duniya, tsantsan al'amuran duniya, wanda kuma shi ne ya fi ita tafi rinjaya cikin ayyukan mutane, ayyukan da ba ta da alkhairi, ba ta da amfani. Sannan kuma da ayyukan lahira wacce ita babu wasanni a ciki, Wacce ita ce ayyuka na ainihin masu tsoron Allah, zababbun halittar Allah, waɗanda suka rayar da duniyarsu da kyawawan aiki da kyawawan zantuttuka. Ibn Abdulbar ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri, kuma Imam Tirmidhi ya fi da wannan hadisin daga Abu Hurairah, ya ce amma hadisin ne gharib. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ad-dunya mal'unatun, duniya tsinanna ce, mal'unun ma fiha, abin da ke ciki ma tsinanne ne, illa ma kana fiha min dhikrillah, shi dai abin da ya kasance a cikin duniya na ambaton Allah da bautan Allah, au adda ila dhikrillah, ko abin ya ainihin maka jagora zuwa ga ambaton Allah. Wal alimu, banda malami, wal muta'allimu, da ainihin mai neman ilimi. Wal alimu wal muta'allimu sharikan fil ajr, da malami da mai neman ilimin abokan tarayya ne biyu a cikin lada. Wasa'irun nas hamaj, sauran mutane a shara ne kawai, la khaira fihi, babu alkhairi a cikinsu. Haka kuma wa ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, an rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, min hawani duniya, yana daga cikin kaskancin duniya, an alallahi, ga Allah, Allah yu'sa illa fiha, cewa ba a sabon Allah shi a duniya. Yana daga cikin kaskancin duniya cewa nan ne ake sabon Allah. Wala yunalu ma indahu illa bi tarkiha, sannan ba a samun aljannan Allah, ba a samun yaddan Allah dai da barin abin da ke cikin duniya. Allahu akbar. Warwa Tirmidhi an Sahal bin Sa'ad, haka kuma Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Sahal dan Sa'ad, kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha sharbata ma. Yace da duniya tana da daraja a wurin Allah da ta yi daidai da fuffuken sauro, da darajar ta wurin Allah ta kai fuffuken sauro, to da ba zai shayar da kafiri kwankwada ɗaya na ruwa ba. Amma da yake ba ta da daraja, she wani lokacin ma zaka ga yafi ba kafiri abin duniya, saboda shara ce, ba ta da daraja. Da tana da daraja a wurin Allah kamar fuffuken sauro, to da kafiri ba zai sha ruwa a duniya ba. Da Allah ta'ala ya ce afala taqilun, wannan ayan ta nuna cewa dole ne mutum ya yi amfani da tunaninsa, ya yi amfani da tunaninsa, ya yi tunanin abin da maslahansa ke ciki. Maslahanmu kuma yana lahira. Saboda haka mu'mini yana amfani da hankalinsa ya yi tunanin cewa abin da yake ciki na ƙoƙarin tara duniya, ƙoƙarin dawwama a duniya, ƙoƙarin wato samun wuri a duniya a zauna, duniyan ba wurin zama bace, ba wurin dawwama bace. Sai sashe a amfani da hankalin shi ya nemi madawwamiya, ita ce gidan lahira. Wa inna ma qad yartaqibu ma yulhiqu bi nafsihi ad-darar. Wani lokaci mutum yana barin tunaninsa ya rinka aikata abin da zai janyo ma kansa cuta. Wannan ayan kuma tana nuna cewa wato a guji duniya, sa'annan kuma a daina hawan, wato a daina ɗura son duniya a cikin zuciya har a manta da ainihin lahira. Sa da Allah ta'ala ya ce walad darul akhiratu khair, gidan lahira ita tafi in za a kwatanta ta da duniya, tafi alkhairan duniya ga baki ɗaya. Alkhairan duniya kaskantatta ce, ainihin ladan lahira kuma mai daraja ce. Saboda haka natijan wannan duka shine mutum yana nuna cewa mutum ya yi tunani da hankalinsa, ya ɗauki hankalinsa ya nemi wacce tafi, ya rabu da wacce aka fita. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mana a mizani, inda muka yi zamiyan harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.